Fitar da maniyi ko maziyi a halin mutum yana azumi, gaskiya bai halatta ba. Kana azumi ka shafa azzakarinka ko ki goga farjinki har maniyi ya fito don ki ji daɗi ko sauƙin al'amari, wannan bai halatta ba. Sai dai kuma in an yi haka baya karya azumi, balle ya ainihin sanya wa azumi ramuwa ko kafara. Ina fata an gane.
To sai dai idan mutum ya yi wasa da gabansa da gangan, misali ya sani Ramadana ne, ya yi wasa da gabansa har mani ya fita, azumin sa yana nan ko ya kare? Malamai suna tattaunawa kan cewa idan mutum ya yi wasa da mace har maniyin ya fita, ko ya yi tunanin mace tunani mai tsanani na sha'awarsa ta motsa har maniyin ya fita, ko shi da kansa ya wasa da gabansa har maniyin ya fita, ko ya kalli tsiraicin wata ya mace, ko ba tsiraicin ta ba, ya kalli wani abin da ke jan hankalinsa, sha'awarsa ta motsa har maniyinsa ya fita. Guda nawa kenan? Duk waɗannan ciki babu saduwa, maniyinsa ya fita a ɗaya daga cikin waɗannan. Shin azumin ya karye ko bai karye ba? Matsala ce da malamai suka yi saɓani a kai. Waɗansu malamai suna ganin bai karye ba, suka ce abinda azumi ke karyewa da shi, ci ko sha ko jima'i, wannan shine abinda azumi ke karyewa da shi. Amma wannan abin da yayi baya ansa ɗaya daga cikin ma'anonin ababuwan nan guda uku, ballantana mu ce wato ainihin azumin sa ya karye.
Wani limami ne aka gaya mu, aka bugo mu, don Allah tsawata cewa gashi ta yana cewa istimna'i dai wata al'ada ce, al'ada ce ta sirri ta maza, wadda zai kai ga yaro saurayi maimakon ya lazimci azumi da ibada don ta rage mishi sha'awa, ko ya aure, sai ya ce a zai ɗauki wata ada ta muguwar al'ada ta sirri. Shi ne wani malami ke bada fatawa domin ya karanta ne a al-Muhalla, Ibn Hazm zahiri, wanda ya bi kuma tafarkin Dawud al-Zahiri, Dawud da ya bi kuma Shafi'i, suka ce amma banda Shafi'i, shi bai ce ba wanda istimna'i, tunda babu nasi hadisi, babu qala haddathana a cikin shi, azumin shi na nan. Alhali wurin Malik, fuqaha, duk wanda ya fitar da maniyi da gangan, koda da tunani da gangan har mani ya fito mishi, na ɗaya zai rama wannan azumi, sannan kuma zai kafara wannan azumin, sai ya mai azumi 60, domin ya karya azumin shi da wani rukuni na azumi. Shine fuqaha akan haka suka tafi. Saboda haka mutane, maganan nan da nake muku ba abun wasa bane. Ku koma kan mazhab. In ba haka ba wani zai bata maka azumi, ya bata maka addini. Domin mai dan ka bi mutanen da ba itimadi a kansu, ba ishara a kansu, ba wani abu bane. Dan adam haka Allah ya yi shi, kullun yana so yukhalif tu'raf, ka saba dan a sanka. Wani Allahu alam bi nawayahum, kuma zai shubha ce ko zillatul ulama, malami yana tuntube. Amma ga hanya nan tsaye ta salaf, salaf na gaske. Allah ya ba mu ikon bi.